أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى أهل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To makasudin haɗuwar mu nan shine addu'ar bakwai da kuma ƙarin zaman makoki na shahadan Sayyid Nasrallah, wanda aka kashe rana kamar ta yau, wato ranar Juma'a da ta wuce kenan, wanda bayanin haka nan bai bayyana mana ba sai a ranar Asabar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga Allah muka fito daga gare shi kuma za mu koma, kuma mun dogara gare shi. Lan yusibana illa ma kataballahu lana. Abinda duk Allah ya kaddara daidai ne, ba a tuhumar sa kan abin da ya shirya. Kamar yadda ya zo a addu'an Imam Zainul Abidin, ya rabbi kai abin da kake kai ba abin mutane ne ba abin da kai banda aka ba akan ga bayan Allah na gargaru, sai ya zama na ainihin yakan zama Allah ta'ala wani lokaci ya ba da hannun sama akan makiya, wani lokaci ya ba da hannun sama ga makiya. Wannan kuma rana ce da ake jujjuya ta tsakani don muna gidan gwaji ne, kuma wani lokaci kan zama hutu ne bayan mun bakin ciki na rashin Sayyid Nasrallah, wanda jagora ne jajirtacce, wanda ya tsaya kyam, kuma Allah ta'ala ya masa baiwa, baiwoyi ma zan ce, ya masa baiwa na hikima na iya magana da bayyana abu da sanka-sanka da kuma faɗan abin da yake cikin zuciyarsa, wanda har maƙiya sun masa shaida akan cewa yana faɗin gaskiya ne, abin da ya faɗa sun yarda da shi. Har ma maƙiya suna cewa sun fi yarda da shi fiye da shugabanninsu, don shugabanninsu suna musu ƙarya, amma shi ya faɗi magana sun tabbatar da gaskiya ne abin da yake faɗi. To kuma ya tsaya kyam bayan da aka ɗora masa wannan ɗawainiya na shugabancin wannan runduna ta Allah. Sunan rundunar Allah Hezbollah, shi kuma sunansa Nasrallah, nasarar Allah. A maganar da na yi bayan da muka ji labarin shahadar tasa, na ce ya shekara kamar kusan 40 yana shugabancin wannan runduna. Don na ce a wannan magana ta wanda ce tun 86. To sai daga baya aka hankalar da ni a lalle ba haka ba ne, 92 ne shahadan Sayyid Abbas Musawi. A dalilin da yasa ne tunanin 96 ne, na san cewa na taɓa barin Iran na wuce ya Ingila. To mun je wani taro, a wajen taron har ma na yi magana da wasu masu yi magana Iran jiya da yau, maudu'in da aka bani a birnin London. To sai ambassador ɗin Iran a nan a birnin London sai ya zo, da ya zo sai ce mana ga wani labari mara daɗi. An sami labarin a yanzu haka an kashe Sayyid Abbas Musawi. To sai na ɗauka wannan lokaci ne, ashe na jeje ba ma ɗaya ba ba biyu ba, daga Tehran wuce London na yi ba ɗaya ba biyu ba. Sai na ɗauka tun 86, tun 86 na san na je na ma ɗan daɗe kafin in dawo gida. Sannan kuma bayan nan ma na sha zuwa inda, saboda haka sai na ɗauka tun na 86 na 92 ne. Wato kenan ya shekara kamar 32 kenan ƙidayen shamsiya yana shugabancin Hezbollah. To amma ban yi kuskure ba in na ce ya shekara 40 yana gwagwarmaya, don ɗan gwagwarmaya ne tun yana matashi. Sauran mutane yayo ba su san shi ba, amma wanda suke kusa da shi, wanda suke tare da sun san shi sarai. Shi yasa ma suka gan shi da ahaliyan ya zama shi ne ya gaji Sayyid Abbas Musawi. A lokacin da aka kashe Sayyid Abbas Musawi, lokacin kaɗan ne mutane a waje alal aƙalla suka san Sayyid Nasrallah. Amma kamar yadda wa'insu 'yan Hezbollah suke ba mu labarin cewa su sun la'akari da irin ɗabi'o'insa ne, da kyawawan ɗabi'o'insa, da jajircewansa, da dacewansa da wannan, suka ga cewa shi ne aula da wannan matsayi, sai suka ba shi wannan shugabanci. Kuma tun da aka ba shi bai sukuni ba, shi ne wani lokaci har zuwa fagen fama. Na sa akwai lokacin da muka je, ba ma wani lokacin na jin 83, na cewa 93 ne, 93 ne muka je ainihin mun so mu gana, sai aka ce ai ya tafi fagen fama. Ainihin wato kenan har jabha yake zuwa a fata da shi. Kuma lokacin da suka yi neman sa ruwa ya jallo akan su kashe, ya zama yanzu baya bayyana ko da lokaci kamar yadda aka saba, sai dai yana cikin yana inda ba sani ba. To amma duk da haka nan, ko da yake inda yake ba yana inda ba a sani ba ne, amma yakan tafi wurare daban-daban. Ko a wata magana tasa da na ji yana faɗi, yake cewa ainihin ya yi tafiya tsakanin kan iyakan Syria da Lebanon, ya yi tafiyan kilomita 25 da ƙafa, kuma ya ga lalle komai lafiya lau. To kaga yakan fita kenan, kuma sai yana fita ya kai komo, amma ba za a san inda ya je ba. To wannan karon ya je taro ne, mitin aka je da waɗansu dakaru, ciki har da wani kwamanda na rundunar da ake ce masa fa Revolutionary Guard kenan ko na Iran. To sai suka je mitin ɗin, ana mitin ɗin sai ya zama akwai wani daga cikin ma'aikatan waɗannan miyagu ya gaya masu cewa yana a daidai wannan lokacin yana wurin, yana wajen taro ɗin. To kuma su mutanen nan ba su bai dame su ba ko mutum nawa za su kashe, don gini ne mai dogon gini a sama daga kuma a ɗabaƙoƙin ƙasa har ƙasa, hawa shida a ƙasa da kuma hawa wajen fiye da haka nan a sama. Amma duk gaba ɗaya suka jefa mummunan bom wanda ƙiran Amerika ne, wanda aka ce wai ita Amerika ta bayar akan cewa ba wanda zai amfani, wanda ta ba ba zai amfani da shi ba sai da saninta. Wasu a baya sukan ce wasu ba su san da wannan harin ba. Lokacin da aka yi harin wannan pager ɗin nan, sun ce su ba su sani ba, ba su sani ba. Haka kuma na walkie talkie shi ba sun ce ba su sani ba. Sannan kuma lokacin da su wa'annan 'yan mamayan suka je suka kai hari kan iyakan Lebanon, sun ce su ba da sanin su ba ne. To amma wannan na kashe Sayyid Nasrallah da makamin da ainihin ba zai yi amfani da shi ba ne sai da sanin su, in ma ba su suka yi kai tsaye ba. To wannan sai suka sa albarka a abin, suka ce abin ya yi daidai. Kaga wannan ya nuna cewa ko ma ce wanda suke su ba da sanin su ba ne, wannan dai ba su isa su ce ba da sanin su ba ne. Dama duk barnan da ake yi duk da makamin su ake, duk gaba ɗayan barna, ba abin da Isra'ila ta tsinana makanta. Duk makaman da 'yan gwagwarmaya suke amfani da shi na Falasɗin su suka kera da hannuwansu, kuma har yanzu sun kasa fuskantar su. To haka yake musu, to ku da ba ku iya da 'yan gwagwarmayan Falasɗinu ba, ina ku ina na Hezbollah wanda sun fi na 'yan Falasɗinu kun makamai. To amma dai azaliya ke da ƙarshe ne, ƙarshe ne ya zo. Suka je sai suka yi wannan ɗanyen aiki, suka jefa bam wanda aka ce bam ɗin nauyinsa ton 83, wanda ya rusa wannan dogon gini har zuwa can ƙarƙashin ƙasa, ya kashe kowa da kowa. Wannan bai dame su ba. Irin wannan kuma dole zama zai shafi gine-ginen da suke kewaye da wurin, don su ma akwai dogayen gine-gine. Zai shafi dogon gaske gine-ginen su wanzu, don girgizan zai sa daga bayan su ma su shiga rushewa. To don haka ne ma da yake su da yawan wanda suka san inda Sayyid Nasrallah suke yake sun ce mana lalle abin bai shafe shi ba. Sun suka ce lalle ba shi a wurin, sun san ba a nan yake ba, amma ba lalle ne san cewa ya je mitin ba ai.
Tunda ba za a bayyana cewa ga inda za shi wajen mitin ɗin ba ne kowa ya sani, amma wani ma'aikacin wa'annan miyagun shi ya san ana mitin, shi ya sanar da su, su bai wata wata suka kai hari. Sai daga baya sai ranar Asabar sannan ta bayyana lallai yana wannan gida. To sannan ya zama aka suka ba da sanarwa na musamman cewa ainihin lalle abin ya rutsa da shi kuma ya shahada. To mun bakin ciki ƙwarai da gaske, ba ƙaramin bakin ciki muka yi ba, saboda mun rasa gwarzo cikin gwaraza. Ainihin sahibul asr zaman ya rasa jigo babba, sannan kuma ainihin da yana cikin manya-manyan 'ya'yan Imam Khomeini, da kuma yana kuma cikin ainihin ma ya ce mashi hannun dama ma na Sayyid Khamenei. Kama an wannan ba ƙaramin ɓarna aka yi ba. To amma a lokaci guda bayan mun ji zafi mun jaje, a lokaci kuma mu guda mun san cewa ainihin Allah ta'ala haka ya so. Don kamar yadda Sayyida Zainabul Kubra take cewa ma ra'aytu illa jamila. Su mutane ne da Allah ta'ala ya fito da su ya kai su inda za a kada su. Allah ta'ala cin alƙur'ani cewa labaraza alladhina kutiba alaihim alqatl ila madaji'ihim, wanda aka rubuta musu za a kada su a wani wuri to za su je inda za a kada su la mahalata. Za mu iya cewa to kaga ainihin fitowansa daga inda yake da zuwansa wannan wurin don taro, haka Allah ya kaddara. Kuma Allah mai iko ne kan ya hana aukuwan hakan, amma ya so haka nan ya auku ne. Saboda haka a lokaci guda kuma abin ma mu taya murna ne. Na san makiya suna jin haushin cewa muna taya murna na cewa Allah ta'ala ya so wannan bawa nasa da hutu ne, ya shekara da shekaru yana fita fafatawa, sai Allah ta'ala ya ce to zo kuma ka huta. To na san akwai wata magana da ni na gaya masa ni da shi, na ce masa ɗaya da cikin ‘ya'yana da aka kashe an yi mafarki da shi, sai wanda wata yar uwa ta yi mafarki da shi sai ta gan shi yana sarrafa wa'yansu na'urori haka bata gane kansu ba. Sai ce me kake yi haka? Sai ce ai aikin da muke a nan ya fi wanda za mu yi inda muna tare da ku a raye. To na san na gaya masa wannan, sai ce lalle haka ne. Ma'ana shahidi aikin da yake yi a bayan ya yi shahada ya mafi inda yana nan. Kuma mun ga waɗannan ma a aikace a wajenmu, mun ga waɗannan da yawan gaske, mun ga abubuwa da dama da su shahidai suka yi. Alal misali an ga shuhada ɗinmu suna ciccire bama-bamai da aka daddasa, kuma sai zama ba su tashi ba. Da baman suna nan, amma tun da ke shi shahidin ya san yadda yake cire, kila ya yi neutralizing ɗin shi. Kuma an taɓa sa ma bam ma ainihin aka inda za mu ƙara Ashura, aka je aka ƙara ashuran a kan bam ɗin, aka tashi lafiya lau. Sai su wanda suka san suka ɗauka suka je safe house su kwance, sai ya tashi da su. Duk waɗannan ayyukan shuhada ne. Shahidi yana nan da ransa, ba kuma yana nan da ransa ba yana wani wuri ne, yana nan tare da mu ne, yana kuma aiki. Kuma aikin da zai yi ya fi wanda zai yi inda ma yana nan. Sai muke ce to ku ba ku sani ba, sai Nasarallah yana nan kuma ya dunga yaƙanku kenan har ya zuwa nasara.
صلوا على محمد وآل محمد.
Sun ɗauka sun yi murna kamar sun yi wani yunƙuri ne. Ai ba gwarzantaka ba ne ka sami mutum a gida ka kashe, ai ba gwarzantaka ba ne. Gwarzantaka shine in kai jarumi ne ka haɗu da jarumi ku kwama. Kuma waɗannan ba su taɓa yi ba. Ba inda Amerika ta taɓa za ta yaƙi, kisan kai kawai. Kuma waɗannan miyagun da ta su a matsayin sankara a zuciyar musulmi ba su taɓa yaƙi ba. La yuqatilunakum illa fi quran muhassanatin aw min wara'i judur ba'suhum bainahum shadid.
Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Haka suke. Yadda kaga Allah ya ambata musu, ba yadda za a yi su yaƙe ku illa min wara'i judur. Suna nan sai dai su kisan kai, su je su kashe mutanen da ba su ji ba su gani, su kai hari wajen sansanin 'yan gudun hijira maza da mata da yara, ƙananan yara da mata, su je sun san su ne suke wannan sansanin, su je su jefa musu bam ta sama su kashe. Su ne harbin asibiti, wanda bisa doka ko ɗan ko maƙiyinka ne in yana asibiti ba ka kashe shi, amma suna harban asibitoci suka dunga yi. Lokacin da suka harbi asibiti na farko, shi Biden ya ce wai shi baya tsammanin Isra'ila za ta yi wannan aiki. Bayan nan suka dinga harban asibitoci sai ya shiru. Sake cewa ba da gangan aka suka dinga harban asibitoci, suka harbi makarantu, university duk suka rugurguza, suka harbi wuraren ibadodi na musulmi da na nasara, duk suka harba, ana ma kan ibadan suka harba, jana'iza masu harba, abin da ba su suka harbi haka da makaman da ba nasu ba, makaman da Amerika ta yi. Kuma ma hare-haren da yawa ma ba wai su suke ba, ma Amerika take da kanta. Ana misali, kwanaki ma da suka sun kai hari a kan Yaman, sai suka ce wai tare da haɗin gwiwan Amerika. Muka ce zancen banza, ku ce Amerika ta kai hari ne. Ai dama sun kai da su da Birtaniya, ba watannin baya su suka kai harin ba. Saboda sun san wannan kiyan din ba shi da wani iko, ba da wani ƙarfin da zai iya nuna, illa iyaka kawai shi dai kawai mugu ne, ya kuma abin da ya sa gaba shi ne ya kisan kai, shikenan. Kuma ga dukkan alamu sun haukace don sun ga ƙarshen su ya zo. Ba su damu ma in ya so ma duniya ta tashi. Saboda haka komi ma za a yi tun da yake ƙarshen su ya zo, kowa ma ya mutu, ba abin da ya musu. Amma sun tabbatar ga Allah ba wata nasara da su samu ga abin da suke. Ala ya halin mu gare mu sai mu ce ainihin dama haka hanya ta gada. Gidan gwaji muke, mu su suka ɗauka sun zo nan ne su rayu, kuma suna mutuwa. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Su suna tunanin za su gina ƙasa ne su zauna, kuma za su mutu a banza, kuma ƙasan ba za ta ginu ba, kuma ko ta samu ma ba su nan sun mutu, kuma ba za ta amfani ba, su tsina na musu komi ba. In a muƙaddara ka yi yaƙi don ƙasa ta samu, sai ƙasan ta samu, kai kuma ka mutu, to sai ƙasan ta tsina na maka mene? Sai ka amfana ta wace hanya? Kai ka tafi. Ba dama mutum ne yake son ya gina gida, ba ku misali, mutum yake so ya gina gida don ya zauna, ya shata ginin ya fara, sai wani ya zo da adda misali ya ce ko ka daina gina nan ko in kashe ka. To shi mutumin yana son ya yi menene? Ya gina gida don ya zauna a ciki. To wannan ya zo ya ce zai kashe shi in ya ci gaba da gina. To zai ci gaba da gina an ko da za a kashe shi? Ya aikin banza. Kaga aka yi aka kashe shi kenan, kaga ba zaman gidan kenan. Mene amfanin gidan in ma akwai gidan ma ba shi dan ballanta za ya zauna. To su abin da suke kenan, su suna son su gina ƙasa ne za su zauna. Alhali ba a zo nan don a zauna ba, an zo don gwaji ne. To kuma suna mutuwa, kuma duk gaba ɗaya ma nan gaba kowa da kowansu zai mutu, kowa da kowa zai mutu, sannan kuma za a koma gidan sakamako. To an aka je nan ne zaka ga cewa ashe an gwada mu ne, gwaji aka yi. Kun ga gwajin da aka yi a Karbala, wanda ainihin dakaru na aƙalla mahaya 30,000, mahayi kawai kenan, mahayin doki, suka fuskanci mutanen da ba su kai 100 ba, suka karkashe da sunan wasu na yaƙi. Amma sai ya zama ƙarshe nasara ta zama ta Imam Hussein da mabiyansa. Bai zama wannan muke ce mishi nasarar takobi akan jini. Sai nasara ta zo ta wata hanya da ba a tsammani. Su suna tsammani in suka kashe Imam sun gama da al'amari, sai ya zama al'amarin ya zo shi ya ta farautan su har ya zuwa ya kawo ƙarshen su. Kuma shi abin da suke so su kawar bai kawo ba, sai ma ya daɗa kafuwa daram.
Kamar yadda sai da Zainab salamu alaiha take ce ma Yazid a fadansa, innaka lam tamhuwa zikrana, ba za ka taɓa share tuna mu ba. To idan kuna iyawa yanzu ku zo da wata na'ura ta mantar da mutane sai da Nasrallah. Kun raya shi ne, kun raya sunansa, ba sunansa kawai, kun raya shi ne, kuma shi rayayye ilal ab, kun sa shi kuma ya shiga cikin zukatan mutane. Daram ya taɓa ya taɓa ya shiga ainihin can cikin zuciyarsu, ya zauna daram. Kuma haka nan zai kasance kuma har ya zuwa ƙarnoni masu zuwa. Kuma za ku dinga ganin cewa kai can kuma da ma ba ku yi wannan aiki ba, za ku ga cewa ainihin yanzu kun ɗauki ta wannan mutum fiye da yadda da ma yana nan kila ba zai ɗauki haka nan ba, don kun ɗaukaka shi, kun ɗaukaka matsayinsa ba ku sani ba. To kun ga haka al'amarin abin da ya ta harkin hanyar kenan haka ta gada. Ainihin su gwaraza sukan kasance gwaraza ne da rai da kuma bayan ba su da rai. Kamar wani mai hikima yake cewa shi gwarzo a rayayye ne ko bayan mutuwarsa, amma ragage kuwa matattu ne ko suna da rai. To wayannan ragagen matattu ne. Sannan kuma wasu kai murna sai ce, to wanda kuka yi murna kun ga ce kenan kuna murna da cewa wani gwarzo na waɗansu mutane ya Allah ta'ala ya karama shi da shahada, ku ba su da gwarzon ne. Wane ne cikin ku shugabanninku za a kashe shi ko ya mutu wani ma ya damu? Sai ga basu ma damu, kira ma dariya za su yi. Su masu murna sun nuna cewa ashe wasu mutane suna da gwaraza, waɗansu mutane suna da gwarzo. To su nuna mana gwarzonsu da in a ce ba shi za su yi baƙin ciki. Ba su da shi. Bilhassal ma mukan ga idan wani nasu ya rasu ma murna masu ke, don sun huta ne, su hutawa suka yi. To kun ga kenan shammati kuma har wala na makiya ya nuna cewa ashe abin yana da matsayi babba. To kuma a lokaci guda suna lokacin da ke shammatin nan za su lura da za su ga abin da zai bakanta musu rai, inda za su ga cewa ana raya sunan wannan gwarzo a duk duniya yanzu. Duk ta ɗauka ba inda ba a zauna, har ma inda doka ma ta hana. Na ji ana cewa ainihin a wata ƙasa na Turai ainihin an hana su wai su yi rally don tunawa da shi, amma duk da haka sun yi abinsu, sun yi kuma zaman makoki a yau Juma'a da wanda al'umma suka haɗu daban-daban bayan sallah aka yi zama ɗin. To su irin ga sana ana ta yi ko ina, kuma ba wai wannan karon da an dunga yi kenan, don ainihin wannan gwarzo an raya sunansa kenan. Kuma lallai kamar yadda sunansa ya nuna nasarullah insha Allah, nasarun min Allah wa fatahun qarib insha Allah. To da yake na yi magana dangane da shi kansa shi sai Nasrallah, muna taya shi murna akan cewa wannan aiki na jajircewa da yi da dake wanda ya har waɗannan shekaru ba ji ba gani. Kuma muna taya shi murnan cewa yanzu Allah ta'ala ya so shi da ya huta, ya je inda zai huta. Duk da yake mun ce kuma har wala yau yana nan yana aiki, sai dai aikin ba wanda zai ji a jiki ne ba. Don yanzu kan sun san ruhi in ya auri gangan jiki, shi gangan jiki yana gajiya, amma idan aka cire ruhin to ruhin yana nan da haskensa ba zai taɓa gajiya ba. Saboda haka zai aiki ne sosai. Muna cewa da kai ya sayi Nasrallah, mun jimamin rabuwa da kai da gangan jikinka, kuma muna nan muna baka tabbacin cewa insha Allahul azim abin nan da ka ba da rai a kai sai ya kai ga nasara. Insha Allah. Akwai wata kalma da da ke cewa yana fata yana cikin karnin da za su je su yi sallah A Masjid al-Aqsa. Har na ci na rubuta insha Allah za ka yi wannan sallah don ainihin insha Allah Imam yana nan dawowa. Insha Allah wannan lokacin za ka je ka yi sallah insha Allah da gangan jikinka, ba wai da ruhi ba, insha Allah da gangan jikin ma. Wannan insha Allah kamar ya auku. Sannan kuma muna jajanta ma iyalansa na kusa, 'ya'yan da ya bari da 'yan uwa akan wannan rashi. A lokaci guda kuma muna nuna musu tunatar da su cewa ku sani wannan babban daraja ce. Allah ta'ala ya riskar da shi ne da ainihin kakansa al-Imam Hussein, kuma wannan tafarkin ku ne, gidan ku ne, haka na abin ya kada. Saboda haka ainihin tafarkin kenan na ainihin na a'immatu Ahlul Bait, ta haka nan suka shuɗe ko masu sai ya zama duk gwarzo kuma irin tafarkin yake shuɗe haka insha Allah. Sannan kuma ga ainihin su 'yan gwagwarmaya na ko'ina a duniya, wace musu to sai Nasrallah ya ba ku samfurin aiki na cewa akan jajirce ne a dake. Sai Nasrallah cikin kalamansa yana faɗin cewa yana faɗin kamar abin da Imam Hussein ya faɗi ranar Karbala, fa inni la ara shahadata illa la ara mauta kai ce illa sa'ada wal hayatu ma'a zalimina illa barama. Ba na ganin mutuwa a yau sai dai sa'ada ne, kuma rayuwa tare da azzalumai ainihin halaka ne, baram. To sai ce shi ban tsaya cewa to lallai rayuwa da waɗannan mutane, don su kullum suna ce a zauna lafiya da su ne, a sasanta da su, a zauna lafiya da su. To wannan kan halaka ne. Kun ga wa'insu halakakkun da suka tattara hannuwan suka rufe. Sannan zan komo kan wa'annan. Nan Allah ya kaddara mana zama cikin wawaye. Muna da wawaye. Yanzu wawaye ɗin nan da yawansu su ta surutu, ko da ke na san mutane masu ganin abu yau da kullum suna sani. Amma ta yi su suna shiru, amma wawayen da suke magana su a wurinsu suna nan suna cewa shi'a. Su abin da suka sani kenan, abin da aka kama a kukuturu abin da aka gaya musu ke. Ku lura waɗanda wanda suka ɗauki zilla saboda wulayan kufar da suka nuna musu wulayan. Kun ga inda suka yi zilla suna kallon ana kashe 'yan uwansu, amma sun shiru, ba su iya cewa komai ba. Kira kanka duk abin da ka ga dama, kai ce maka kanka duk abin da ka ga dama, in dai ka yarda kai mai shaida wa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ne, sunan ka a wurin mu musulmi, kuma mun ɗauka kai ɗan uwanmu ne. To saboda haka waɗannan kuma da ake kashewa musulmi ne masu shaidawa da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kuma ko da ma wanda aka kashe ba musulmi ba ne, ana don ana kashe kiristoci har wala yau, ana kashe su, duk da haka ba mu ba mai da aka kashe kowa ba da kisan kai mummunan abu ne, kowa ne ma ake kashe, ba mu da zaluntan kowa ba, da zuman al'umman Palestine sawa'un musulmi ne suke ko kirista suke ko kuma ko menene ra'ayinsu da addini, to zalunci ne ake musu, kuma ba za mu taɓa yarda da zalunci ba. To wawayen cikin mu ko suna nan sun sa wata baro na hangen abin a ta fuskan mai zan ci mishi ban sani ba, su ma gansu su suna da suke faɗi kamar suke faɗi ba san ma'anansa ba, kullum su ta magana su ta kalmar wata sunna sunna ba san ma ma'anan sunna ba. Aka ce musu mai suna sun ɗauka su ne sunna, sunan su ne, ƙungiyar su ne, ba san cewa abin da sunna take nufi bin tafarkin annabi ne ba, kuma sun nesa da tafarkin annabi. Ashe ba manzon nan ne ya kamfanta al'umma musulmi da jiki guda ba, wanda in wani ɓangare aka taba duk sauran jikin zai amsa. To yanzu nan an farma al'umma musulmi da kisa, amma kaga wasu har sun zauna shi sun yi garau, ba abin da ya dame su. In kuma wani je taimaka sai su ce to ai shi shi'a ne. To in shi shi'a ne, to kai kuma suna ba sai ka je ka taimaka ba kai ma muga irin naka. Me ya kawo batun ma shi'a nan? Me ya kawo batun shi'a ko sunna a cikin nan? Ana batun ana kashe musulmi ne, ana kashe al'umma. Me ya kawo batun wani shi'a ko sunna? Amma a lahin tun da yake an riga an samu ku irin wannan tunanin cewa ainihin haka ne, to al'alla a matsayinka na kai tun da ka ɗauka ko mai ka kira kanka, in ma kai ka ce kai sunanka ba musulmi ne kai ba, sunanka sunna ne kai, to kai kuma wani wace gudun me gudun ma za ka bayar, kuma kai me ya bai kai ka baka jin wannan abin da yake faruwa yana ya shafe ka, ala iyalin ruwanka. Insha Allah muna ganin Tun da yanzu fahimtar abin da ya faru a Falasɗin ya janyo mutane da dama a yammacin duniya har da gabashin duniya wanda suke ba musulmi ba sun fara neman Alƙur'ani su karanta, sun fara fahimtar Alƙur'ani, sun fara shiga musulunci a fuwajen. A lokaci guda kuma shi zaka ga wani musulmin kuma shi ya zauna ga shi nan bai ma damu ba. To ba ce maku kowa da kowa ba, don ko su ma musulmin su ma suna wayewa, suna fara tunani. Abinda muke cewa da ku shine al'ummar musulmi gaba ɗaya dole ne su ansa su musulmi, kuma duk abin da ake ma ɗayansu ya zama ya shafi ɗaya, lazimi ne wannan. To kuma dai kamar nake ce koyarwar Sayyid Nasrallah kenan, ya cewa mu ne magoya bayan Amirul Mu'minin alaihi salam, kuma za mu taɓa ƙyale Falasɗin sokata. Wanda Iran ta kai hari Talata ne ko? To ina kallon har-haren ne da ana scrolling, ga sunan hotuna daban-daban a ainihin abin nan, taurari masu wutsiya suna ta sauka daram dam dam dam. Waja'alnaha rujuman lishayatin wa a'tadna lahum azaba as-sa'ir walilladhina kafaru azaba jahannam wa bi'sal masir. Yanzu wannan kun ga rujuman lishayatin, kun ga ainihin ga su wannan taurarin suna sauka tam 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 suna wucewa. To kuma sai ga su 'yan Falasɗin suna ta murna, suna ta murna. To ainihin su bayan dai kallon abin da ban sha'awa, a kuma har wala yau ganin yadda su 'yan Falasɗin abin ya faranta masa rai, har wani yana cewa Iran da mu da ku ruhin mu ɗaya, ruhin mu ɗaya, har ya sa ni kuka. Wannan shine 'yan uwantaka ta musulunci, 'yan uwantaka ta musulunci kenan. Ana zaluntar ɗan uwanka, kai kuma ka taimake shi. To yanzu lokacin da muke mu a nan, abinda za mu iya yi shine mu nuna solidarity. Aƙalla tunda ba za mu iya zuwa mu yaƙi ba, aƙalla yanzu ya zama mun nuna wannan solidarity ɗin, mun tsaya kuma da addu'o'i, musamman da dararen mu, ai ta addu'o'i, ta addu'o'i da a salolin biyar da kuma salolin dare da kuma addu'o'i ma'afurai musamman ai ta yi, musamman kamar na Ahlus Sugur ɗin nan, wajen kalmomin su Dailam ɗin nan da Turk da Hind, sai a ce ainihin Sahayina da American da Inkilis da Faransiyun da sauransu su ne yanzu. Ba wancan zamanin waɗansu, yanzu ai Turk ma musulmi ne zalla, amma a da can maƙiya addini ne. To yanzu sai a maye gurbinsu da irin waɗannan a wajen addu'an Ahlul Sugur ɗin, a faɗi waɗanda su ne maƙiya yanzu. Wannan shi ma addu'a ɗin ainihin babban makami ne, kuma shi abin da za mu iya kenan. Saboda haka kan in tsawaita muku magana, makasudin dama haɗuwar mu nan shine dama wannan addu'a ɗin da ya zaman jaje ɗin. Kuma na san a yau alhamdulillah 'yan uwa a wurare daban-daban sun haɗu da 'yan uwansu na sauran sassan duniya gaba ɗaya. Duk an fito a yau Juma'a an nuna solidarity da Sayyid Nasrallah da kuma yin addu'o'i da kuma muzaharori. To mu kuma nan alhamdulillah ba bar mu a baya ba, birane daban-daban duk bayan kuma an yi ta zama. Kuma legacy ɗin Sayyid Nasrallah yana nan tare da mu insha Allahul azim har ya zuwa nasara. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Allah muna roƙonka ya Rabbi, ka karɓi bawan nan naka Sayyid Hassan Nasrallah, ka riskar da shi da shahidan Karbala, ka kai shi daraja mai girma, ka dawwamar da shi a aljannar Firdausi, Firdausil A'la, tare da kakansa Imam Hussein da Hassan, insha Allah. Allah muna roƙonka ka ba iyalansa da magoyan bayansa ƙarfin jure ma wannan rashi.
Allah muna roƙon kuma ka sa abin da ya rayu a kai ya shahada a kai ya wanzu har ya zuwa nasara insha Allah. Allah mu ɗauki muna roƙonka ka kai ɗau fansa na gaggawa ga wannan jini nasa mai tsarki da jini nan da ake shekarwa. Allah madaukakin sarki ka taimaki dukkan masu muƙawama na Palestine da Lebanon da Syria da Iraq da Jamhuriyar Musulunci ta Iran da Yaman mai albarka da sauran duk masu gwagwarmaya. Allah madaukakin muna roƙonka ya Rabbi ka kawo ƙarshen waɗannan miyagun mutane masu kashe-kashe. Allah masarki ka taimaki Falasɗinawa ka kawo ƙarshen wannan kashe-kashe da ake masu. Allah masarki karɓi duk waɗanda aka kashe kuma a matsayin shahidai. Allah masarki kuma ka nuna mana mummunan ƙarshen waɗannan miyagu da masu taimaka masu na Amerika da Birtaniya da Faransa da Italiya da sauran ƙasashen, ko mu ce gwamnatocin wayannan miyagun mutane su ce gwamnatoci, don ta bayyana mana ba za mu ce ƙasashen ba ne, gwamnatocin ne waɗanda suke tafiyar da gwamnati ne ba mutanen ba. Don mutanen sun fito a fili sun nuna ba su yarda da wannan kisan ƙare dangi da ake yi ba, amma duk da haka gwamnatocinsu suna mara ma baya. Allah kawo mana ƙarshen waɗannan azzalumai daga اللهم صل على محمد عبدك ورسولك ونبيك وحبيبك وخيرتك من خلقك ومبلغ رسالتك أفضل وأكمل وأجمل وأنمى وأكثر وأطيب وأطهر وأزكى وأسنى ما صليت ورحمت وباركت وترحمت ومننت على أحد من أنبيائك ورسلك ولا أحد من خلقك أجمعين. اللهم صل على علي أمير المؤمنين ووصي رسول رب العالمين أخير رسولك ووصيه وآيتك الكبرى والنبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون عنه يسألون. وصلى اللهم على الصديقة الطاهرة فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين، وصل على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيد شباب أهل الجنة، وصل اللهم على أئمة المسلمين علي بن الحسين زين العابدين وسيد الساجدين، ومحمد بن علي باقر علم الأولين والآخرين، وجعفر بن محمد الصادق الأمين، وموسى بن جعفر الكاظم الحليم، وعلي بن موسى الرضا المرتضى، ومحمد بن علي النقي التقي الجواد، ومحمد بن علي وعلي بن محمد النقي الهادي، والحسن بن علي الزكي العسكري، والحجة بن الحسن القائم المهدي الإمام المنتظر. اللهم صل عليهم وعلى ذريتهم البررة. اللهم صل على ملائكتك المقربين وأنبيائك والصديقين وأولي العزم من المرسلين الذين أوذوا في جنبك وجاهدوا فيك حق جهادك وقاموا بأمرك ووحدوك وعبدوك حتى أتاهم اليقين. اللهم عليك بأعدائنا من الصهاينة والأمريكان والإنجليز وسائر استكبار العالم، فإنهم لا يعزونك. اللهم قنا شرورهم واردد كيدهم في نحورهم وحل بيننا وبينهم واكفنا إياهم بما شئت وكيف شئت وأنى شئت بحولك وقوتك وقدرتك وعظمتك وعزتك وجبروتك وانتقامك، يا عزيز يا جبار يا قهار يا متكبر يا منتقم يا منتقم يا منتقم يا منتقم يا منتقم يا منتقم، إنك عزيز ذو انتقام. اللهم انتقم لنا منهم انتقاما يبدو لكل أنه جزاء ما فعلوا بنا، جزاء وفاقا. وعزز أمرنا بذلك. اللهم أعزنا وأذلهم. اللهم أعل كعبنا عليهم. اللهم أعنا عليهم ولا تعينهم علينا. اللهم انصرنا عليهم ولا تنصرهم علينا. اللهم سلطنا عليهم ولا تسلطهم علينا. اللهم أرنا الثأر منهم واشف بذلك صدورنا وأذهب به غيظ قلوبنا وأقر بذلك عيوننا. اللهم انتقم لنا منهم انتقاما يبدو لكل أنه جزاء ما فعلوا بنا، جزاء وفاقا يا رب، وعزز أمرنا بذلك يا رب. اللهم كثر عددنا وكثر شوكتنا وأخرج الخوف من قلوبنا وأدخل الخوف والرعب والروع في قلوب أعدائنا وانصرنا عليهم. اللهم أيدنا بنصر منك يا ربي، وبجنود من ملائكتك، وبجنود من مؤمن الإنس والجن، وبجنود من جنودك، فإن لك جنود السماوات والأرض، وبنصر منك يا ربي، وما النصر إلا من عندك، إنك أنت العزيز الحكيم. يا عظيم البطش، يا شديد الانتقام، إنك على كل شيء قدير. اللهم عذب الكفرة الذين يصدون عن كتابك ويكذبون رسلك، واجعل عليهم رجزك وعذابك، واغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات، وأوزعهم أن يشكروا نعمتك التي أنعمت عليهم إلى الحق. آمين. اللهم ارحم عبادك.